نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Alhamis 18 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 18 na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke karatu a cikin Suratul Baƙara. Akwai tambaya, mai tambaya yana cewa mace mai shekaru kusan 60 tana fama da ciwon aljanu kuma ba ta da wani lafiya sosai. Don Allah, ya matsayin azuminta? So ba gane menene rashin lafiyan ba, kuma menene ma'anar ba ta da wani lafiya sosai. Shi ciwon aljanu kuma shi ma iri-iri ne, nau'i-nau'i ne. Ba a san wanne iri ba ne, balle a san matsayin azuminta. Kuma ciwon da ba ta da lafiya sosai, ba a san wane rashin lafiya ba ne shi ma, balle a san matsayin azuminta. Da haka ƙa'ida dai kawai shine tana kan asali, shine in za ta iya yin azumi dole ne ta yi azumi, azumi ya wajaba a kanta. Idan kuma ba za ta iya yin azumi ba saboda tsufa da shekaru, to azumi ya faɗa a kanta, za ta ciyar. Da haka ba zabiɗi ba ne shekara kaza ko shekara kaza. Zai iya yiwuwa ɗan shekara 60 ya kai tsufan da ba zai yiwu ya iya yin azumi ba. Zai iya yiwuwa kuma ɗan shekara 100 dole ne ya azumi. Da haka ba wai mujarradin shekarun ba ne ake dubawa, a'a, yanayin da ana sa tsufan ne a matsayin ciwo daga cikin cututtuka. Da haka idan tsufan ya kai matsayin ciwon da mutum ba zai yiwu ya iya yin azumi ba, to wannan sai ya ciyar a maimakon azumi. Kowace rana ya ciyar da miskini ɗaya, ko kuma ƙarshen azumi ya tattara miskinai na adadin azumin da aka yi ya ciyar da su a ƙarshen azumi. Ko dai yi a kowace rana idan an sha ruwa, azumi ya hau kan shi kenan na wannan ranar, sai ya ciyar. Ko kuma idan ya an gama azumin gaba ɗaya ya ciyar. Ranar ba ta zo ba, ba ta hau kanka ba, balle ka yi ciyarwan. Da haka sai azumin ya hau kanka tukunna, sannan ciyarwar za ta hau kanka. Da haka ba ƙa'ida ba ne don mutum ya kai shekara 60 ba zai yi azumi ba. Akwai ɗan shekara 60 da yake da lafiya da inganci da zai yi azumi. Da haka wannan ba zai hana ba. Shi kuma ciwon aljanu, don aljanu suna shafan mutum, wannan ba zai hana ya yi azumi ba. Sai dai ba a san irin wane shafa ba ne na aljanu. Amma dan dai kawai mutum yana fama da ciwo na aljanu su zo su tafi, wannan ba abin da zai shafi azumin shi. In dai ba in sun zo abinci yake ci ba, shi ne wannan kuma daban. Wannan yana cewa ya matsayin sayan hannun jari a musulunci? Siyan hannun jari sharika ne, kamfani ne, shine ake ce mai sharika a shari'a. Wannan ashum ɗin Za ka zuba jarinka ne a cikin wannan kamfanin a juya, ana samun riba kuma ana samun faɗuwa. Idan an ci riba, an san hannun jari nawa ne a wannan kamfanin, an san kowane hannun jari ɗaya nawa yake. Dakan an samu riba, an san wannan ribar hannun jari nawa za a kasa ta, adadin hannun jarin da yake cikin wannan kamfanin, sai a raba, sai kowa ya samu riba. Haka babu laifi siyan hannun jari. Abin da yake da laifi shine a ina ne mutum zai siya hannun jarin. Inda za ka siya hannun jarin, kasuwancin da ake yi ya halatta a shari'a ko bai halatta ba, shine abin da kawai za ka duba. Amma da an buɗe hannun jari ana siyarwa, kuma ka san ƙa'idojin hannun jarin ba su ci karo da shari'a ba, wannan babu laifi mutum ya siya hannun jari. Ga wani kamfani suna aikin kaza, suna siyar da kaza, sun buɗe hannun jari za su siyar, suna neman wanda za su zo su zuba jari. An faɗa ma nawa ne hannun jari, ka je ka siya hannun jari, an ci gaba da kasuwanci, wannan babu laifi. Amma sai aka san kamfanin kamfanin giya ne, ko kamfanin ana mu'amala da riba a cikin kamfanin, ko kuma kamfanin a banki ne na riba dama asali, wannan haramun ne ka sai hannun jari a ciki, saboda duk abin da yake juyawa ɗin na haramun ne. Da haka bai halatta musulmi ya siya ba. Amma an san kamfani ingantacce, suna sana'a ingantacciya wadda bata saba ma shari'a ba, ba sa ta'amuli da riba, wannan babu laifi mutum ya sai hannun jari a ciki a bisa yadda shari'a ta tabbatar. Wannan ya ce ya halatta a ƙayyade wata addu'a, misali a ce so 1000. Shi adadi a ibada, adadi a ibada shari'a ne, adadi shari'a ne. Da haka a cikin ayyuka na ibada, na zikiri da addu'o'i, akwai wanda shari'a ta ba da adadin da za a yi. Idan ka wuce wannan adadin, to ka yi bid'a a cikin shari'a. Misali, an ce in an zo a yi karatun Fatiha a sallah, a karanta Fatiha sau ɗaya. Sai ka ce kai yanzu tun da Fatiha tana da falala da daraja da girma, kai sau uku za ka karanta Fatiha a sallah. Wannan sallar ta zama me kenan? Ta zama babu ita. Adadi ka ƙara, kuma za ka ce Fatiha ce ba kyau, ba Fatiha ce babu kyau ba. Fatiha akwai kyau, amma ba haka adadin shari'a ta ce a yi ba. Wannan adadin da ka yi ba shi aka ce a yi ba, shi ne ya ɓata abin, ya sa ka zama ka yi saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka yi shari'a ta zo ta ce a yi kaza so kaza. Aka ce an idar da sallah a yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Sai ka ce ni yanzu na idar da sallah ɗari ɗari ma zan rinƙa yi kowanne. A ce wannan aikin sunan shi bid'a a shari'a, saboda ka zo da wani adadi wanda ba shari'a ta zo da shi ba. To wannan adadi, zikiri da ko addu'a wadda take da adadi kenan. Ko a ce ga addu'ar da ake yi in za a shiga masallaci. Annabi ya ce in za a shiga masallaci a yi addu'a kaza. Sai ka ce ni in na zo addu'ar so uku zan maimaita ta sannan in shiga. Sai a ce wannan bid'a ce a addini, dan ba haka aka ce a yi ba. Da haka ka tsaya a adadin da aka bayar, a yadda aka ce a yi, to wannan shine shari'a. Da haka duk wani abu da aka zo da shi mai adadi, to dole ka tsaya a adadin da aka bayar. Sai dai idan abin da aka zo da shi mutlaq ne ba ƙaidi, aka zo da shi mutlaq ba ƙaidi, to wannan mutum yana da dama ya yi adadin da ya ga dama. Kamar da manzon Allah ya ce, wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, aka faɗi falalar da za a bashi, za a yi mai kaza, za a bashi kaza, sannan a wunin ba wanda zai yi wani aiki da zai kai falalar aikin shi.
Manzon Allah ya ce sai wanda ya yi irin wannan abin da ya yi so 100 ko sama da haka. Sai ya nuna wannan yana da ƙofa a buɗe, za ka iya yin 100, za ka iya yin sama da 100, gwargwadon iyawarka. To idan aka kawo zikiri ba mai ƙaidi, to dole ka tsaya a wannan ƙaidin. In ka ƙara, ka yi bid'a a addini. Idan kuma ba a yi mai ƙaidi ba, aka bar shi a haka, to wannan mutum yana da dama ya yi adadin da ya ga dama. Kana da dama ka yi salatin manzon Allah so 100, kana da dama ka yi 500 a rana, kana da dama ka yi 1000, gwargwadon yadda ka yi. In kai ɗaya, Allah zai maka 10. Wannan ba a yi mai adadi an ce ana salati so kaza a rana ba. Da haka wannan kana da dama ka yi adadin da ka ga dama. To amma haka kawai ka samu wani nau'i kai mai wani adadi na musamman, ka lizimci wannan adadin, ko da wanda yake mutlak ne, ka ce amma kai kullum 1000 za ka rinƙa yi, ko kullum 100 kaza za ka rinƙa yi ba canji. To wannan shine nau'in bid'a zai shigo a cikin aikin, shine aikin zai zama bid'a. Da haka duk aiki ana so ya dace da sunna a sifar yadda ake yin aikin, sannan a adadin da ake yin aikin, sannan a lokacin da ake yin aikin, sannan a wurin da ake yin aikin, duka ya dace da sunna. Manzo Allah ya sa in mutum ya shigo masallaci ya yi sallah tahiyatul masjid. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin tahiyatul masjid a masallaci sunna ne kenan, raka'a biyu. Sai ka ce kai yanzu in ka shigo ma raka'a shida shida za ka rinƙa yi. Ka yi me kenan? Ka yi bid'a a matsayin tahiyatul masjid. Ko kuma ka ce a ni yanzu duk in na buɗe shagona a kasuwa to ni zan yi raka'a biyu, tahiyatu shago kenan ko? Ta ce wannan ka yi bid'a, ba a nan aka ce a rinƙa yin wannan ba, saboda ka kai aikin inda ba nan a nan ake yin shi ba. Haka in ka kai shi inda ba nan ake yi ba, ya zama bid'a. In kai adadin da ba haka aka ce a yi ba, ya zama bid'a. In ka yi shi da sigar da ba haka aka ce a yi ba, shi ma ka zama ka yi bid'a. An ce a yi la ilaha illallah 100 ko sama da haka, sai ka ce to mu in za mu yi ta mu la ilaha illallah za mu zo mu zagaye ne mu sa kyalle mu zauna mu yi ta a haka. Ka zo da wata sigar yin ta wadda ba haka ne sigar da manzon Allah ya yi ba, to wannan shi ma ya zama bid'a. Da haka duk abin da za ka yi in kana so ya dace da sunna, sai ka kalli wa'annan abubuwan. Ya aka ce a yi, so nawa aka ce a yi, a ina aka ce a yi, kuma da wace sura aka ce a yi aikin. Don ka dace da wannan, sai a ce wannan aikin ya dace da sunna. Amma galibin ayyukan da mutane suke yi na bid'a suna faɗawa a cikin waɗannan ne. An ce me yasa kake yin kaza, sai ya ce la ilaha illallah ne ba kyau, salatin annabin ne ba kyau. Sai a ce da kyau, amma yadda kai ɗin nan ba haka annabi ya ce a yi ba, shine babu kyau ɗin. Kamar yadda wani ya zo ya ce ma Imamu Malik, ya ce Imamu Malik, ina so in ɗauki harama da aikin hajji daga Madina, amma ni daga masallacin manzon Allah nake so in ɗauki harama. Imam Malik ya ce a'a, ana ɗaukan harama ne daga wajen Madina, daga Zulhulaifa. Ya ce a to yanzu dan na yi harama daga masallacin Annabi sai Allah ya yi min azaba? A wurin shi da masallacin Annabi da Zulhulaifa wanne ya fi daraja? Masallacin Annabi. To amma ba a nan aka ce a ɗauki harama ba, inda aka ce a ɗauki harama daban. Ya ce to Allah ba zai min azaba dan na yi harama daga nan? Ya ce Allah ba zai ma azaba dan ka yi harama daga nan ba, amma Allah zai ma azaba akan saba ma sunnar annabi. Shine abin da Allah zai ma azaba a kai. Da haka ba ka'idar cewa ai kaza akwai kyau, kaza akwai kyau, shine sai in yi yanda nake so da yanda na ga dama ba. Ko akwai kyau ɗin, waya aka yi muka san akwai kyau? Saboda annabi ya zo ya faɗa mana akwai kyau. Kuma shi ɗin da ya faɗa mana akwai kyau, shi Allah ya aiko ya ce ya koya mana yadda ake yin mai kyau ɗin. Haka in ba shi ya koya abin yadda ake yin mai kyau ba, to.
To ko abin mai kyau ne kuma ba zai zama mai kyau ba, sai an yi yadda ya koyar. To wannan shine, da haka adadi, idan shari'a ta sa adadi, mutum ya tsaya akan wannan adadin, sawa'un a zikiri ne ko addu'a ko ibada ko wace iri. Wallahu a'lam.
Malam, wajen tahiyatul masjid da kai magana.
Na'am.
Kamar bayan la'asar ɗin nan za a iya yin ta?
Na'am, tahiyatul masjid da aka ce in mutum ya shigo masallaci kar ya zauna sai ya yi a sallah raka'a biyu a matsayin tahiyatul masjid. Da kuma hani da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan yin sallar nafila bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. A nan wanne za a rinjayar a cikin waɗannan? Umarnin da aka yi a yi tahiyatul masjid in mutum ya shigo zai rinjayar, ko hanin da aka yi ka ai nafila bayan la'asar shine abin da za a rinjayar? Wannan mas'alar yana daga cikin mas'aloli wanda ya malamai za a ce ya tayar da hankalin malamai na shari'a da yawa a ciki, kamar yadda Imamu Shaukani yake cewa tana daga cikin mas'aloli masu tsananin wahala, daga cikin mas'alolin da suka wahalar da malamai a shari'a. Ga umarni ga hani sun haɗu a lokaci ɗaya, kuma kowanne yana zaman kanshi ne. Da haka wanne za a bi? Umarnin da ya ce in an shigo ka a zauna sai an yi za a bi, ko hanin da ya ce kada a yi sallar la'asar sallar nafila bayan la'asar sai rana ta faɗi za a bi? Shi yasa wasu malamai da yawa suka yi tawakkufi, suka ce in la'asar ta yi ma kan mutum ya shiga ba, in dai bayan la'asar ne to kai ya shiga masallacin. Shi kenan, shi ne kawai abin da zai iya kuɓutar da shi. Waɗansu suka ce a za a rinjayar da umarni ne a yi, waɗansu kuma suka ce a'a, hani za a rinjayar akan umarni. Duka wayannan ƙawa'id ne a wurin malaman usulul fiqh. Wanne ne ake rinjayarwa? Hani ake rinjayarwa akan umarni ko umarni ake rinjayarwa akan hani? Wanda malaman usulul fiqh sun yi maganganu masu tsawo a babin al'amru wan nahyu akan wannan mas'alar. Amma dai mas'ala ce wadda za a iya cewa duk wanda mutum ya ɗauka a ciki tayi, in ya ga cewa in ya shigo masallaci zai yi aiki da umarnin ne to zai iya yi, idan kuma zai yi aiki da hanin ne to ya yi. Kowanne ya yi babu zargi a kan shi. Kowanne akwai manya-manyan malamai tun daga magabata har zuwa yau ɗin nan wanda suka tafi a kai. Har yau ba a taɓa samun wani ittifaƙi akan wannan mas'alar ba daga cikin malamai a kowane zamani. Kowa zai kalli wanne ne ya fi natsuwa da shi, ya fi rinjaya a gare shi, sai ya rinjayar. Da haka duk wanda mutum ya natsu da shi babu laifi zai iya aiwatarwa, wallahu a'lam. Darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta 18 ko?
18.
Na'am, za mu tashi a aya ta 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Wannan shine ƙarshen ayoyi guda 20 kenan a gaɓar farko daga cikin gaɓoɓi biyar na wannan sura mai albarka.
Wanda wannan gaba ta farko, kamar yadda muka sani, tana mana magana ne akan kashe-kashen mutane dangane da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji cewa akwai muminai tsantsa, almuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanda Allah ya mana bayanin su a cikin ayoyi guda biyar. Sannan mun ji cewa kuma akwai kafirai tsantsa, wanda su ne innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, waɗanda Allah ya mana bayanin su a cikin ayoyi guda biyu. Sannan mun ji cewa akwai kashi na uku, wanda su ne munafukai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wanda su ma Allah yake mana bayanin su a ragowar ayoyin guda 13, daga wannan ayar ta 8 har zuwa aya ta 20, duka bayani ne akan munafukai. Wanda ayoyin da suka gabata mun ji Allah ya yi mana bayani akan su, bayan ya faɗa mana sifofinsu muhimmai daga cikin ɗabi'unsu da halayensu da sifofinsu, Allah ya biyo baya da magana akan misali wanda zai fito mana da su fili, mu iya gane su da yanayin da suke ciki da kuma halin da suke ciki. Sai Allah ya babu misali na wuta da farko, mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran. Mun ji wannan misalin da abin da ya kunsa da kuma alaƙar shi da munafukai, cewa misalin su kamar misalin mutumin da ya kunna wuta ne ya ga haske, sannan hasken ya ɗauke. Muka ji malamai sun ce abin da ake nufi shine kamar misalin munafiki wanda ya yi imani, shine hasken, sannan ya kafirta, shine wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, shine duhun. Kamar yadda waɗansu kuma suka ce hasken shine imanin da yake yi da baki, ya rinka nuna shi mai imani ne, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Duhun kuma shine abin da yake cikin zuciyar shi na kafirci. Haka kuma waɗansu suka ce hasken shine cewa da suke ma muminai, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, kuma suna cakuɗuwa da su, ana mu'amala, ana komai da su, ana kuma yin abubuwa na alheri suna samu, ana raba ganima da su, ana aure da su, ana duk wani abu na alheri da ya shafi musulmi su ma yana shafar su. To shine hasken da suka haska. Duhun kuma shine kafircin da yake cikin zukatansu wanda suka ɓoye, ba sa bayyanawa sai ga ‘yan uwansu kafirai. Da haka bayan Allah ya bamu wannan misalin, sai ya faɗa mana cewa summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Su fa waɗannan mutanen kunnuwansu a toshe suke, ba sa jin magana, sannan bakunansu ba sa iya magana, ba sa iya faɗan gaskiya, sannan idanuwansu ba sa iya ganin gaskiya, sannan ba za su iya dawowa zuwa ga hanya madaidaiciya ba. Duk yadda aka kai da a dawo da su hanya madaidaiciya, ba za su iya dawowa hanya madaidaiciya ba. Bayan Allah ya ba mu wannan misalin, sai aka sake kawo wani misalin kuma sabo daban, shi kuma misali ne na ruwa. Wancan misali na wuta, wannan kuma misali na ruwa. Sai Allah ya ce au kasayyibin. Shi yasa waɗansu malamai suka ce au anan ana nufin wawun ne, wa kasayyibin minas sama'i, saboda Larabawa suna zuwa da au a matsayin wawun a magana, wanda wannan abu ne shahararre a cikin waƙe-waƙensu da maganarsu. Da aka ce au suna nufin wawun, wawul atfi. Sai ya zama kenan wannan misalin da ya gabata, misalin waɗancan munafukan, wa kasayyibin minas sama, to wani misalin nasu sai zama taqdiruhu wa mathaluhum tasayyibin minas sama. Misalin su kamar mamako ne na ruwan sama da yake kwararowa daga sama, shine as-sayyibu. In an ce as-sayyibu shine al-ma'ul ghazir, al-matarul ghazirul munhadir, ruwa wanda yake kwarara da yawa kuma da sauri, irin ruwan nan mai ƙarfin gaske, shine misali, shine as-sayyibu. To misalin su kamar misalin ruwa ne na sama mai ƙarfi kuma wanda yake kwararowa daga sama da sauri. Wannan ruwan da yake zubowa daga sama, fihi zulumatun, A cikin shi akwai duhu daban-daban, ga duhu na dare, ga kuma duhu na hadari wanda ruwan yake ɗauke da shi, ga duhu na giragizai da suke lulluɓe da wurin. Da haka akwai nau'i na zulumat, akwai nau'i na duhu bayan duhu. Sannan bayan duhun wa ra'dun, akwai tsawa a ciki. Idan ana ruwan sama, ga duhun dare, ga duhun hadari, ga kuma tsawa tana tashi a cikin wannan ruwan. Wa barqun, sannan kuma ga walƙiya mai ƙarfi tana walƙawa. Yanzu wannan shine abin da Allah yake suranta mana na yanayin. Ga wani yanayi cikin dare, a cikin duhu, ga hadari mai ƙarfi, ga kuma ruwa, mamakon ruwa yana zuba daga sama. Sannan ana ruwan kuma tsawa na biyo baya. Sannan ana tsawar ga walƙiya nan tana haskawa ko'ina a cikin ruwan. Shine sifa ta farko. Sai Allah ya ce yaj'aluna asabi'ahum, wayanda suke cikin wannan yanayin na wannan duhun da walƙiya da ruwa da tsawa, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya yatsun hannuwansu a cikin kunnuwansu. Me yasa suke sa yatsunsu a kunnensu? Allah ya ce minas sawa'iqi, saboda tsawa da suke gani, wannan ƙarar tsawon da take faruwa, suna sa yatsunsu a kunne, suna toshe kunnuwansu. Me yasa suke toshe kunnensu? Hadaral maut, saboda jin tsoron mutuwa. Suna ganin ƙarfin tsawon nan zai iya halakar da su ya kashe su. Da haka suke sa hannu suna toshe kunnuwansu saboda wannan ƙarfin tsawar kada ya tasiri wurin kashe su, kada ya kashe musu kunne ko wannan walƙiyar ta kashe musu idanuwa. Da haka suke sa hannu suna toshe kunnuwansu, suna rimtse idanunsu. Sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin. To Allah Maɗaukakin sarki yana kewaye da kafirai, ba yadda za su iya kuɓuce mai. Duk wanda ya kafirce ma Allah bai da wata hanya da zai iya kuɓuta. Duk inda ya bi, gabas da yamma, kudu da arewa, to Allah yana kewaye da shi, bai da inda zai iya guduwa. Waɗansu malamai suka ce wallahu muhitun bil kafirin, suka ce wallahu jami'ul kafirina, shine Allah zai tattara kafirai a wuri ɗaya ranar alƙiyama. Shine ma'anar wallahu muhitun bil kafirin. Allah mai tattara halittu ne gaba ɗaya, musamman wanda suka kafirce mishi ɗin, ba za su iya kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama ba. Wannan misalin malamai sun yi maganganu da yawa dangane da alaƙar wannan misalin da munafukai. Me alaƙar wannan misalin? Mutanen da suke cikin duhun dare da duhu na hadari da tsawa da walƙiya, ga ruwan sama mai ƙarfi yana kwarara daga sama, ga su suna ta sa hannu suna toshe kunnuwansu saboda jin tsoron tsawa, saboda kada su mutu, saboda tsananin tsoron mutuwa da suke yi. To me alaƙar wannan misalin da kuma su munafukai? Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan misalin Allah ya buga misali ne da Alƙur'ani. Ƙur'ani Allah yake nufi shine a cikin wannan misalin. To menene alaƙar Ƙur'ani da wannan misalin? Yace abin da ake nufi a nan, an kawo Ƙur'ani shine rayuwa ta ruhi da zuciyar ɗan adam. Sai aka kamanta shi da ruwan sama, wanda shi kuma ruwan sama shine rayuwa ta halittu a bayan ƙasa. Ƙasa ba ta rayuwa sai da ruwa, tsirrai ba sa tsira sai da ruwa, dabbobi ba sa iya rayuwa sai da ruwa, mutane ba sa iya rayuwa sai da ruwa. To kamar yadda Alƙur'ani zuciya ba ta taɓa iya rayuwa sai da Alƙur'ani. Shine aka kawo misalin ruwan sama da kuma Alƙur'ani da kuma Alƙur'ani da irin tasirin da Alƙur'ani yake yi a zukatan bayi gabaki ɗaya, har da su munafukai ɗin. Da haka a nan an faɗi cewa Alƙur'ani ɗin, mumini yana karɓan Alƙur'ani. To a cikin Alƙur'ani akwai zulumatun wa ra'adun wa barqun ko babu? Akwai tsawa da duhu da walƙiya a cikin Alƙur'ani ko babu? Domin shi wannan ruwan saman da ya ce shi aka kamanta da Ƙur'ani, sayyibun ne minas sama, a cikin shi akwai zulumat, akwai duhu, akwai tsawa, akwai walƙiya. To shi kuma Ƙur'ani meye duhun shi, meye tsawar shi, meye walƙiyar shi a ciki? Yana da shi ko ba shi da shi? Shi ne ce akwai a cikin Alƙur'ani wannan duhun da tsawa da walƙiya, shi ne ayoyi na gargaɗi da tsoratarwa da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma bayi, da azaba da Allah yake faɗa ya yi narkonta ga waɗanda suka kafirce mai. Duka wannan ba tsawatarwa ba ne, tsawa ne da walƙiya Allah yake haska ma bayi, yake gargaɗi ga bayi, yana haska musu. Ya ce to shi ne misalin Alƙur'ani ɗin da kuma wannan ruwan saman wanda fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Idan ya zama haka ne, to menene alaƙar wannan misalin da wancan? Sai ce to shi wancan ruwan saman da duhun da walƙiyar da tsawa, manomi da yake da gona ya shuka ya noma, idan ya ga wannan duhun da walƙiyar da tsawon, me yake yi? Murna yake yi da daɗi da farin ciki. Wannan tsawar da walƙiyar da mamakon ruwan saman ba ta hana shi ya fita ya tashi ya je gona ya shiri, ya gyara gonar shi ya shuka, saboda yana fatan samun amfani a cikin gonar. Ya ce to haka mumini, tsawatarwa da gargaɗi da azaba da ake kawo a cikin Alƙur'ani baya hana shi ya tashi ya rungumi Alƙur'anin, ya amfana da shi, ya jiƙa zuciyar shi da Alƙur'anin, ya fa'idanci da alkhairin da yake ciki, yana sa ran samun rahamar Allah ranar alƙiyama. Kamar yadda manomi idan ya ga wancan ruwan saman da hadari da tsawa yake sa rai, yana murna, yake jin daɗi, to haka shi ma mumini ko da ya ji wannan tsawar da gargaɗin da tsoratarwa, yana sa mai farin ciki da jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali. Sai kaga mutum ya dawo gida ana kwarara ruwa, ɗakin shi na zuba, amma yana kwance yana dariya, yana jin daɗi. Me yasa? Saboda yau ya je ya yi noma, ya zuba taki, ya gama komai, ruwan yake jira. Yanzu ga ruwan can yana ta sauka a gonar shi, yana sa ran nan da kwana kaza komai zai yi daidai. Wannan ruwan da tsawar da komai baya tsoratar da shi da komai, yana sa mai aminci da kwanciyar hankali da natsuwa. Ya ce to haka Alƙur'ani yake ga mumini, yana karantawa yana jin ayoyin rahama da aljanna da komai. To haka kuma idan ya ji ayoyin azaba da gargaɗi da wuta, sai ya samu natsuwa, yana samun kwanciyar hankali, yana sa ran samun rahamar Allah subhanahu wata'ala, yana aiki da abin da Allah yake so da kuma abin da Allah ya yarda da shi. Da haka sai ya zama duk da tsawar da duhu da komai baya sa manomi ya shiga cikin damuwa da tashin hankali. To haka shi ma Alƙur'ani duk da tsawatarwar da gargaɗin da nauyin da yake da shi da wahalar, baya sa mutum ya ɗeba tsammani, ya ji cewa ya aje Alƙur'anin a gefe, yana jin cewa kullum yana so ya kusanto da Alƙur'anin zuwa gare shi domin ya jiƙa zuciyar shi, ya samu natsuwa da shi, ya samu kwanciyar hankali da Alƙur'anin. Amma shi munafiki fa, shi kuma munafiki idan shi ya riga ya makance, summun bukmun umyun ne, Fahum la yarji'un. Ba sa ganin wannan alkhairin da yake cikin Alƙur'ani, ba sa fahimtar shi, duhun nan kaɗai suke gani. Ba sa ganin wani abu na alkhairi sai duhun da yake ciki. Wannan tsawatarwar da ake yi cewa wanda ya yi kaza a yi mai kaza, wanda ya yi zina a jefe shi, wanda ya sata a yanke mai hannu, munafiki iya wannan duhun kaɗai yake gani a Ƙur'ani, bai ganin wani abu. Shi yasa wani da ka taɓa shi ka ce shari'ar musulunci, iya abin da zai iya hararowa kenan akan shari'a, saboda bai ganin wani haske a cikin Alƙur'ani in ba iya duhun da yake ciki ba. Shine wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, ba sa ganin komai sai wannan zulumatun wa ra'dun wa barqun, shi kadai suke gani. Ba za su iya hango alkhairan da yake ciki ba, ba za su iya sa rai irin na manomi ba, ya yi shukar, ya aikata abin da Allah ya ce a aikata, yana jiran alkhairin da zai biyo bayan wannan. Kawai su za su ce ai kisa ake yi, ai addinin yanke hannu ne. Ba sa tuno cewa kisan yana haifar da alkhairi a cikin al'umma gaba ɗaya. Sun manta cewa idan aka yi kisan sai an shekara ba a sake yin kisa ba. Idan mutum ya yi kisa aka kashe shi, sai mutum ya manta ana yin kisa a bayan ƙasa. Duk inda aka zartar da kisasi guda ɗaya, sai ka manta da ana yin kisa a wurin. Saboda me? Saboda wannan alkhairin da yake biyo bayan wannan hadarin da walƙiyar da tsawar, wanda shine wannan haddin mai tsanani da aka sa. To abin da zai biyo baya na amfani wanda zai tsiro bayan wannan ruwan ya sauka, to shi kuma ya fi wannan hadarin da duhun alkhairi da yawa. Da haka idan aka zartar da wannan abin da suke gani kamar duhu, kamar tsawa, kamar walƙiya, to alkhairin kuma da zai biyo baya ya fi alkhairin da manomi yake samu bayan ruwan sama ya sauka. Shi yasa duk inda ake zartar da irin waɗannan hudud ɗin, to ba inda ya kai sa aminci da zaman lafiya a duniya. Idan aka zartar da haddi guda ɗaya a ƙasa, to irin alkhairin da Allah yake saukarwa Allah ne kaɗai ya sani. Kai kanka in za ka ga an zartar da haddi a idanka, to zai yi wahala a rayuwarka ka iya kashe ɗan adam. Zai yi wahala, saboda irin tasirin da yake da shi a zuciyar mutum. Shi yasa Allah ya ce in za a yi ma wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu mutane su halarta a yi a gaban mutane. Ina tuna wata rana mun je wurin haddi, wurin kisasi. Rana an zo da wani mutum a Madina, an yi mai haddi, an sare mai wuya. Lokacin da za mu tafi, mun tafi da wani mutum ɗan ajinmu, ɗan Tajikistan ne, yana da mota, sai ya ɗauke mu a mota, sai muka je wurin, sai aka yi haddin aka gama, sai a muka juyo za mu dawo. Muna fitowa za mu dawo, aka yi juyin duniya, ya ce wallahi ba zai tuƙa mota ba. A wurin ya bar motar, sai da motar ta yi kwana 2 sannan ya iya zuwa ya zo ya ɗauki motar ya shiga ya tuƙa. Saboda me? Ya ce yana jin tsoron kai ya zo yanzu kana buge mutum fa, in ya mutu wannan abin zai biyo baya. To daga lokacin tuƙin motar shi gaba ɗaya sai da ya canza a rayuwar shi, saboda ya ga kisasi haddi guda ɗaya a rayuwa. Ina ji a lokacin shine na farko da na gani, sai da na sama da kwana 10 ban iya riƙe wuƙa a hannuna ba, ko me zan yi da ita, riƙe ta kawai a hannu. To kenan idan akwai duhu da tsanani a cikin haddi na shari'a, to kuma abin da yake tsirarwa a cikin al'umma na alkhairi ya fi abin da ruwan sama yake tsirarwa na amfani da kayan noma bayan ya sauka. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine misalin da Allah ya buga da Alƙur'ani, da wannan hadarin da ruwan sama da kuma abin da yake cikin ruwan saman Na tsawatarwa. Da haka munafiki kullum a cikin wannan, in ana karanta Ƙur'ani, tsawar kawai da firgitar wannan walƙiyar su yake iya ji da gani. Da haka kullum toshe kunne yake yi, baya so ya saurara. Shi yasa duk wanda ya sifanti da sifar munafunci, kullum da an yi magana shari'ar musulunci, abin da zai kawo kenan: ya za a kashe mutum, ya za a yanke ma mutum hannu, ya za a ce kaza, iya abin da suke gani. Amma ba sa ganin dukkan wannan rahamar da shari'ar musulunci ta zo da ita sama da miliyan ba iyaka, wadda ta zama rahama ga duniya gaba ɗaya. Idansu baya iya ganin wannan. Me yasa ba sa iya gani? Saboda summun bukmun umyun fahum la yarji'un, ba sa iya gani. Shi yasa sai kaga mutum musulmi, da sunan musulunci da shari'ar musulunci aka haife shi, da sunan musulunci aka ɗaura auren iyayen shi aka haife shi, yau rana ɗaya ya fito ya zauna wa shi mai kare 'yancin ɗan adam ne, shi ɗan human rights ne. Da haka duk wani abu da ya saba ma 'yancin ɗan adam zai yi yaƙi da shi. Da haka wannan dokokin na addini ba su dace da a rinƙa zartar da su ga mutane ba. In wata kotu ta shari'ar musulunci za ta zartar da wani hukunci, su ne za su tsaya tsayin daka wurin ganin sun ƙwaci mutum daga wannan hukuncin na shari'a. Kuma wai da sunan musulmi ne su, da sunan addini. Saboda Allah ya riga ya makantar da su, ba sa iya ganin irin kyan da shari'ar musulunci take da shi, ba kuma sa iya jin irin kyan da take da shi, ballantana zuciyarsu ta yi tadabburin wannan abin. Kullum iya ayyukan da suke gani kenan. Shi yasa zaka ga duk wani abu na addini tarabbus ɗin shi suke yi idan suna da wannan ciwon. Ana so a ga wani mai addini ya faɗa wani kuskure, ya aikata wani aibu, ya yi wani alfasha, to yanzu zaka ga kowa na murna: ai gashi nan, ai ga masu, gashi nan masu addinin, ai gashi su ma kaza suke yi. Abu an samu abin yaɗawa, saboda aibin shari'ar suke nema ko ta ina. Ba kuma wanda ya ce wanda yake da addini ma'asumi ne. Yanda kowa yake laifi, kowa zai iya aikata laifi. Amma me yasa nashi zai zama shine abin murna da farin ciki da yaɗawa? Saboda me? Saboda dama ana jin damuwa dangane da abin da ya shafi addinin. To wannan shine ciwo na munafunci da yake yawo a cikin zukatan mutane da yawa da sunan addini. Da haka wannan shine misalin a mahanga ta al-Imamu Ibn al-Qayyim, cewa wannan Ƙur'ani ne aka misalta shi da wannan ruwan sama. Da haka alaƙar munafukai da Alƙur'ani shine alaƙar wannan misalin. Ba sa ganin komai a shari'ar Allah sai duhu da tsanani, kuma suna jin tsoron su ji ana karantawa, suna toshe kunne, ba sa so su saurara, ba sa so su zo inda ake karantar da Alƙur'ani ko ake karantar da addini. Suna ganin wannan rashin wayewa ne, rashin fahimta ne. To wannan shine toshe kunnen da suke yi, ba sa so su saurari Alƙur'ani. Al-Imamu Ibnu Jarir At-Tabari, Sheikhul Mufassirin, shi kuma ya ce wannan misalin misali ne Allah ya buga da ruwan sama da kuma halin munafiki, ba Ƙur'ani ba. Munafikin ne aka kamanta shi da ruwan sama. Ya ce shi ne abin da wannan misalin yake ɗauke da shi. Sai aka ce, to menene sayyib ɗin? Me ruwan da yake sauka a jikin munafiki? Munafiki yana da ruwan sama ne da za a kamanta shi da shi yana sauka? Ya ce munafiki yana da ruwan sama. Ruwan saman shi shine wannan kalmar ta la ilaha illallah da yake faɗa a gaban muminai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. To wannan shine kamar matsayin ruwan saman, shine auka sayyibin minas sama. Gashi yana faɗan kalmar la ilaha illallah, ga kuma ruwan sama yana sauka daga sama. Shine misalin na farko. To menene amfanin da zai, to me duhun? Tunda an ce ga ruwan sama, fihi zulumatun, menene duhun a jikin munafiki?
Yace duhun da yake jikin munafiki kuma shine abin da yake tattare da shi na kafirci da shakka da ciwon da yake zuciyar shi, da Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. To wannan shine zulumat din. Akwai wani duhu da ya kai kafirci ne? Akwai duhu da ya kai shakka akan addinin Allah? Yace to wannan shine duhun, shine sayyibin minas sama fihi zulumatun. Sayyibun din shi, ruwan saman shi shine yana qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sannan zulumatun din shine wannan kafircin da shakka da yake ɓoye da shi a cikin zuciyar shi, da kuma ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To menene ra'adun wa barqun din a jikin munafiki? Me tsawa da walƙiya a jikin shi? Yace tsawa da walƙiya a jikin munafiki shine wannan tsoron da yake ciki da firgita a kullum. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum. Kullun a tsorace suke, kullun suna tunanin Allah zai ba da umarni a yaƙe su. Kullun da sun ji an ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil munafiqina, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, za su ɗauka jihadi ne na ɗauko makami, za a ce a fito a yaƙe su. To wannan tsoron da firgita da suke ciki shine ra'adun wa barqun da suke samu a jikinsu a koyaushe, shine tsawar da walƙiya, zuciyarsu ba ta natsuwa koyaushe, a cikin tashin hankali take. Shine sai ya ce kuma idan aka ce fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun, to ina ma'anar yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya yatsunsu a kunnuwansu suna toshe kunne? Yace shine kau da kai da suke yi, ba sa so su saurari wahayi, ba sa so su ji abin da Allah zai saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani da ya ji za a saukar da wahayi sai ya tashi ya gudu, kada a yi wahayi a faɗe shi, kada wani tunani da yake yi a zuciyar shi a yanzu sai ya ga wahayi na sauka ko abin za a tona ma manzon Allah, sai ya kau da kai ya gudu. Shine ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadar al-maut, saboda jin tsoron mutuwa. Wannan ya ce shine misalin su. Da aka misali ne a nan ya ce Allah ya buga da ruwan sama da tsawa da walƙiya da duhu da kuma munafiki a wuri ɗaya. Duka abin da wannan abubuwan suka kunsa na kalmomi, to munafiki yana ɗauke da waɗannan abubuwan a cikin zuciyar shi. Shine abin da misalin yake ɗauke da shi. A nan sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Allah Maɗaukakin sarki yana kewaye da kafirai, ba su iya kuɓuce mai ba. Ana su waɗannan munafukai da suke bayyana cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su kare kansu da dukiyarsu da ‘ya'yansu, to Allah yana sane da su. In sun kuɓuta a wurin al'ummar musulmi da manzon Allah a zahiri, to ba za su iya kuɓuta a wurin Allah ba. Allah yana kewaye da su, ba za su iya samun wurin da za su tsallake ba. Shi yasa idan Allah ya tara halittu gaba ɗaya a ranar alƙiyama, aka tara mutane duka da aljanu, mala'iku suka kewaye su na sama ta ɗaya, mala'iku na sama ta biyu suka kewaye na sama ta ɗaya, haka har zuwa mala'iku na sama ta bakwai. Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan. Ya ku mutane da aljanu, idan kuna da dama da za ku iya guduwa, duk wanda zai iya guduwa ya gudu, ga dama nan Allah ya bayar. In akwai wanda zai iya guduwa daga nan to ya gudu. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba wanda zai iya guduwa sai da ƙudura da iko daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah bai ba da wannan ƙudura ba, bai ba da wannan ikon ba, ba wanda ya isa ya gudu. Da haka wallahu muhitun bil kafirin, Allah yana kewaye da kafirai ta ko'ina, duk ta inda ya ga dama, in ya ga dama zai halakar da su, ta inda suke tafiya in ya ga dama a nan halakar su take.
In suka juyo ta inda suke juyowa, a nan halakar take. Da haka Allah yana kewaye da su. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, kowa sai ya zo inda yake, ba wanda ya isa ya kauce ma inda Allah yake. Da haka Allah muhitun ne bil kafirin, yana kewaye da kafirai, ba wanda ya isa ya sha, ba wanda ya isa ya kuɓuta. Da haka ko mutum ya yi imani tsantsa, ko mutum ya yi kafirci tsantsa, ko mutum ya yi munafunci ya nuna yana can yana nan, to wannan bai iya ɓoye ma Allah da komai, bai kuma iya hana kamun Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi. Sai Allah ya ce ya kadul barqu yakhtafu absarahum. Wannan walƙiyar da ake yi a cikin duhu ta kusa saura ƙiris ta ɗauke ganinsu. Idan kana cikin duhu aka haska haske mai ƙarfi aka ɗauke, sai ka ga ganinka ya ɗauke. To Allah maɗaukakin sarki kusa yake, gab da yake da ya ɗauke ganin nasu gaba ɗaya a cikin duhun, su koma ba sa ganin komai, ko da walƙiyar ta zo ba za su ga komai ba. Allah ya ce kullama adaa lahum mashawfi, duk lokacin da Allah ya haska musu aka yi walƙiya, mashawfihi sai su yi tafiya, tunda suna duhu ba su san ina za su bi ba, ba kuma sa ganin hanya, sai a yi walƙiya sai su ga haske, sai su ci gaba da tafiya. Walƙiya na ɗaukewa, wa idza azlama alaihim, idan walƙiyar ta yi ɗauke musu duhun ya mamaye su, ƙamu sai su tsaya, ba za su iya kuma ƙara gaba ba, saboda babu hasken da za su iya motsawa su iya ci gaba da tafiya. Da haka wannan hasken na walƙiya shine yake ɗan taimaka musu suna ɗan matsawa. Idan ya ɗauke kuma dole su tsaya, domin mutum yana jin tsoron ya ci gaba da tafiya, bai san ina zai zame ba, bai san ina zai faɗa ba, ga tsananin duhu, ga kuma ruwa mai ƙarfi na sama yana zuba, ga tsawa ana yi mai ƙarfi, ga kuma walƙiya ita ce take ɗan haska musu su ga hanya, su ɗan yi tafiya kaɗan sai su dawo su tsaya idan walƙiyar ta ɗauke. Kenan ɗan motsin da suke yi bai taka kara ya karya ba, bai wuce motsi na walƙawar walƙiya ta ɗauke ba, shine ɗan abin da za su iya motsawa a cikin wannan duhun da suke. Sai Allah ya ce walau sha Allahu, inda Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da sai Allah ya ɗauke jin nasu ma gaba ɗaya. Ita kanta tsawon ma da ake yi ba za su ji ba, da har suke toshe kunne kada ta kashe musu kunne, kada ta kashe musu dodon kunne, suna toshe kunne da yatsunsu saboda kada su ji tsawar. To inda Allah ya ga dama sai ya ɗauke sam'ihim, ya ɗauke jinsu, ya zama ba sa ji gaba ɗaya. Wa absarihim, inda Allah ya ga dama kuma ganin ma sai ya ɗauke shi, ya zama ko an yi walƙiyan ma ba za su iya motsi ba, su zama asali gaba ɗaya a cikin duhun suke, ba wani abu da za a iya haskawa ya iya sa su yi motsi, saboda ko da an haska idan baya gani. To inda Allah ya ga dama nan take sai ya ɗauke jin, sai kuma ya ɗauke ganin, su daina gani. Sai Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan komai. Haka duk abin da kaga yayi, haka ga ya ga damar yayi ne, haka yake da ikon yayi, yana da ikon yayi kuma haka ya ga dama. Duk abin da kaga Allah bai yi ba, to bai ga damar yayi ba ne kawai, amma yana da iko akan komai. Shine inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. In ya ga dama yau sai sa duk wanda ya saba mai a take a wurin da jin shi da ganin shi ya ɗauke. Kana saba mai ka daina ji, ka daina gani, kuma yana da ikon yayi haka. In ya ga dama kuma kana saba mai sai ya tsinka jijiyar zuciyarka ka mutu a take, ba yadda kuma za ka yi. Kuma yana da iko akan komai. In ya ga dama sai ya ce duk wanda ya yi zunubi in ya kwanta ya bacci ba zai tashi ba, ya tafi kenan. Yana da iko akan wannan ko ba shi da shi? Yana da iko.
Shi ya sa baccin, ya sa rayuwar, ya sa tashin, ya sa ma gaɓoɓin ƙwaƙwalwar ma shi ya seta ta yadda za ta ji baccin, kuma ya seta ta yadda in ta yi baccin ga yadda za ta tashi. Ba kuma wanda ya sanya yake yi, shi yake yin abin shi da kanshi da ganin damar shi da ikon shi. Da haka wanda yake da irin wannan ikon, to bai cancanta ka raba ƙafa a wurin bauta mishi ba. Ya kamata ka bi shi ne tsantsa yadda yake so, ka zama mumini cikakken mai imani, ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi imani da su. Bai halatta kana ga da wanda yake da iko akan komai, sannan kuma ka zo kana aikata kai abin da ka ga dama, ko kuma abin da wani yake so ka aikata shi za ka aikata, amma ba za ka yi abin da wanda yake da iko akan komai ya ce a aikata ba. Wannan kana nuna kai ba bawa ba ne. Bawa shi biyayya kaɗai aka sani a gare shi, a ce yayi yayi, ya bari ya bari, wannan shine bawa. Amma wanda za a ce yayi ba zai yi ba, a ce ya bari ba zai bari ba, to wannan ba bawa ba ne. Bawa ne a dole ga Allah, domin komai komai bawan Allah ne, amma aikace yana nuna shi ba bawa ba ne ga Allah, domin Allah zai ce a yi ba zai yi ba, Allah zai ce a bari ba zai bari ba. Da haka Allah ya rufe mana wannan ayoyin da inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai, saboda mu yadda Allah shine Allah, duk wanda ba Allah ba kuma shine bawa ga Allah. Kowa yadda bawa ne na Allah, bawa kuma yana neman me mai gidan shi yake so a yi ne a yi, yaushe yake so a tashi a tashi, yaushe yake so a zauna a zauna, yaushe yake so a yi magana a yi, yaushe yake so a yi shiru a yi, yaushe yake so a ci abinci a ci, yaushe yake so a zauna ka a ci abinci a yi. Shine abin da bawa yake nema a wurin mai shi. To dole ne mu zama bayi ga Allah subhanahu wata'ala, kuma mu yadda Allah yana da iko akan komai. Duk wanda kaga Allah ya ƙyale shi yana kangare ma bautar Allah, yana jin shi ya wuce ya zama bawa ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yana mai mummunan tanaji ne a gaba. Da haka mu zama bayi ga Allah subhanahu wata'ala, mu shiga cikin kashin farko daga cikin waɗannan kashi na mutane guda uku da Allah Maɗaukakin sarki ya kasa mana a cikin waɗannan ayoyin. Cikon wannan bayanin da wannan misalin da Allah ya kawo mana a wannan ayar, ya kadul barqu yakhtafu absarahum, yana da alaƙa da wancan misalin da ya wuce, auka sayyibin minas sama. Haka darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu ji alaƙar wannan cikon da wancan misalin da ya gabata, da kuma alaƙar shi da munafukai, ko kuma alaƙar shi da Alƙur'ani, kamar yadda Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.